Aikin ƙasa nake, ba wanda ya isa ma aiki in ba ƙasa ba. Ni nan da kike gani na nan ɗan kishin ƙasa ne, ba abin da nake so kamar ƙasa ta.
Abin da nake muku, akwai Sajan Garba.
Ai Sajan Garba na gida ne.
Fitacce ne.
Kware kuwa.
To yanzu zai dawo ya tsaro a da gida gida, bugu da ƙari matarsa kuma likita ce babba.
Ramatu ce ta yi wa yaro allura, tun da ta mai allura ba shi da lafiya.
Rikicewa nake yi wajen magungunan ne, sai ya dinga haɗe min.
In mutum ya zo ya ce miki kanki yana ciwo, a jikin kwalin zaki ga an yi haka, sai ki san maganin da zaki ba sa. Allura ko dama na gaya miki, duk inda kika ga tsoka ce ki tsira mai allura.
An gama.
A wace doka ce aka ce a hanya a ringa tare mutane a ce zirga-zirgar su ta yawa?
A doka.
Ni ba barauniya bace ba.
Saboda insecurity, zo ki koma gida. Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka.
Da na maka me?
So kike aure ya mutu kenan, mahaifiyata ta ce in ban saki matata ba za ta tsina.
Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200 charges ɗina ce dai, Allah ya isa ban yafi ba.
Waye babanki a Northern Nigeria? Get out!
Ya ka anshe mun kuɗi kuma ka anshe mun.
Suspect ne kai, kan mutum na gani a cikin boot ɗin babur ɗinka.
Idan na kira wayar ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki.
Kun san gidan soja ba gidan wasa bane. A soldier is always a soldier.
Duk wani kwamanda da ka sani impersonation a ƙarƙashi na ike.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa.
Yanzu kaga irin abin da nake gaya maka ko? Dama abin da ne gudu kenan. Yanzu wannan mahaukacin yaron a ce wai shi ne zai zama mai unguwa.
To, Alhaji ba shi ya faɗa ba? Faɗi ba faɗa ba ko?
Gaskiya ne.
Ai mu ne dai za a zo a samu, mu ne da gari ko? Kuma mu ne, ni ne liman ko?
Gaskiya ne.
Eh?
Eh.
Za a naɗa shi ne ni ba yawuna? Ko kai ba yawunka?
Ba zai yiwu ba.
Eh?
Ba zai yiwu ba.
To mu haɗa kanmu. In dai muka haɗe kai, alhamdulillah, da yarda Ubangiji muna addu'a ba yadda za a naɗa mana wannan.
Haka ne. Amma wallahi duk yanda za mu yi, kar mu kuskura mu ƙyale a naɗa wannan mahaukacin yaro.
Haba Alhaji. Ni ba nake gaya ma.
Ni nake gaya maka. A naɗa shi ba ni ba zai yi ba a nan garin.
To shikenan. Ya kamata dai mu samu mu zauna mu san shirye-shiryen da.
Shikenan. A samu mu haɗe kai mutanen unguwa da sauransu. To fa ga yaƙi fa ya taso.
Gaskiya ne.
Dan yaƙi ne.
Sosai ma.
Ba na wasa ba.
Tabbas.
Idan muka bari ya hau to kuma wannan ba ruwan. Duk abin da muka yi mun yi. Shikenan.
Yau malam ya hau da yaya.
Shi ne bayani.
Ai ba zai yiwu ba.
In Allah ya yarda.
Insha Allah.
Insha Allah. Allah ya yarda.
Lalle mu samu mu je zauna tukuna mu tattauna sai mu ga abin da ya kamata.
Insha Allah. Kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya ansa mana.
To ba matsala insha Allah ni zan tafi. Shikenan sauka lafiya. Allah ya kiyaye. To madalla shikenan sai mun haɗu.
Baby, ya aka ji da ƙarin haƙurin baba?
To, haƙuri alhamdulillah ya za a yi. Ai rayuwar nan da kike gani ai duk mai rai mamaci ne. Ba shamaki a mutuwa in lokaci yayi sai an zo sai an yi.
Gaskiya.
Shi yasa ma na zo miki kin san ita rayuwa ba a bawa gauro mukami. In siyasa ce ba ruwansu da wannan, amma yanzu kin ga tunda dai harka ce ta sarauta ba a naɗa gauro sarauta, shine sai aka ce to dole yanzu ina ganin yanzu abin da za mu yi a shawarce ki gaya wa iyayenki. Ya kamata zan zo in gaya miki ki yi magana da su baba, ai magana so nake a haɗa da lokacin naɗi na da komai da komai a haɗa a yi insha Allah.
Wow. Har na ji daɗi wallahi.
Kin ji daɗi ko na ji daɗi? Ai na fi ki jin daɗi. Kar ki ji jikina ɗan zazzaɓi ne amma sanyi nake ji a jikina. Wani saruri nake ji, wani ina jin wani shauƙi da ishki a birnin Dimashki a cikin jikina.
Ai ko baby za ka ji labari mai daɗi insha Allah.
Yanzu ya kika ganna gani ga sarauta ga amarya, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
A ce ga naɗin sarauta kuma ga ka da sabuwar amaryarka kuma mai ƙaunarka. Kai! Ai zan fi kowa farin ciki.
Ai yau kuwa ina shiga zan fara faɗa wa umma.
Kuma fatan da nake, addu'ar da nake, ina roƙon Allah ya sa ranar da za a kawo ki, a kawo ki lafiya ƙalau.
Insha Allah.
Wallahi tallahi.
Insha Allah.
Wallahi zan so wannan rana a ce an kawo ki lafiya ƙalau. Ba wata matsala, ba irin wannan wutsuri tsomar wani a kaza yau ɗin nan ni kaza wai ni wallahi jiya ne abin to duk bana buƙatar irin wayannan. Bana son ayi dace dai ake so.
Gaskiya na ji daɗi wallahi.
Allah sa mu yi dace.
Amin.
Ce wallahi ai saura kwana 3, a'a kwana 4 yake, kwana 5, kwana 6 yake, a'a to jiya izo, a'a ɗazu zai ta duk na fi son a kawo ki salin alin. Eh Allah ya ban mu tare.
Amin, amin baby.
Na gode sosai.
Amin.
Bari in dan baki wani abu saboda rayuwa. Kin san ai tun yanzu akwai kuɗaɗe da baba ibari ina cikin liɗifi. Kai me ma zan wani ƙirga, ai zub da mutunci ne ƙirga.
Duka nawa?
Me wani a ciki? Kirga kuɗi wani ko da yake barin baki yan 500 500 za su fi miki shauki da ishki. Eh kakki damu.
Kai baby.
A karki damu. Haba, ai kuɗi ma sai Allah ya kawo ki gidana. Ai ni abin duniya bai dame ni ba. Wallahi duk ran da kika aure ni zaki ji daɗin rayuwa. Ci da sha sutura baki da matsala sai abin da kike so. Nagode.
To baby, na gode.
Ni zan koma. Fatan da nake dai ranar da za a kawo ki Allah ya sa a kawo min ke salin alan lafiya kalau ba bako.
Insha Allah kuma ka kula min da kanka.
Ke zan ce ki kula da kaina ni akwai kamar dan yaye. Ai sai dai in gaya miki ke ni wannan zan koma. Allah ya sa dai a kawo min ke lafiya kalau ranar. Kar a ce ai an yi bako gobe ne ko jibi zai tafi, Allah ya sauke.
To jama'a salamu alaikum. Yawwa, barkanmu dai. Yawwa. Alhaji Tukur. Kai ko da yaushe mukan ɗan zauna. To amma waɗannan tunda su ba su san makasudin taron ba, ya kamata an sanar da ku. Dalilin tara jama'an nan duk da dai ba mu taru sosai ba, ko ba haka ba, amma duk wanda ya ji sai ije ya faɗa maƙocinsa ko daga haka duk kowa sai ya ji, ko ba haka ba. Allah dai ya yi wa mai unguwa rasuwa, tunda Allah ya ɗauransa mutumin kirki ya muka ji kuma da alhininsa. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. So saboda haka yanzu abin da ya sa muka tara kunan nan ce a zo nan, menene abin yi? An gado wannan yaron Habu ga yadda yake, ba yadda za a yi a naɗa shi mai unguwan nan.
A karamakallahu, ai dama Habu gaba ɗaya bai cancanta ma a yi wannan maganar a kansa.
Alhamdulillah.
Shi kansa da ya iya kansa.
Gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu ba.
To
da mutane akilai ai kaga ba zai yiwu a ce an naɗa shi.
To gaskiya ne. To abin da nake so, kaga ba mu kaɗai ba ne, akwai jama'a. Ai dama haɗin baki muke so, a bakin mu ya zo ɗaya, ra'ayin mu ya zo ɗaya, komai a yi shi yadda yake. Tun daga jama'a, jama'a me kuka gani?
To wa kuke so a bai? Wa kuke so a baiwa? Dama mukiya ne kuka taru. A haife shi uban sai mutu ban magadan sannan ku to wa za ku ɗauko? Inda na saka za a yi a wannan taron ma, me zai kare ma zuwan zauna? An tara gungun mukiya kawai. Uban sai mutu i bashi, i gaji abin, sannan ku ɗauko, wa za ku ɗauko kuma? Bari in tashi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Kwantar da hankali, ya haƙuri.
Saboda ƙin Allah.
Ai ana da yawa. Kuma kowa za a bashi yayi damarsa, ya faɗi ra'ayinsa. Ko ba haka ba?
Duk da ma mukiya amana ka tara a gurin, kuka zo kuka kira wani. Na ga muku mukiya ka tara a wannan gurin. Da ka bani na tashi.
A'a, kar ka tashi.
Ya haƙuri. Ban Allah, malam, me kai ra'ayinka?
A to jama'a, salamu alaikum. Ni a gani na, Allah ne mai shiryarwa kuma Allah ne yake batarwa. Saboda haka Habu ya cancanta ya zamanto cewa a bashi wannan matsayi.
Yawwa!
Idan ya samu wannan matsayin sai ya zamanto cewa shi ne sila ta shiryarsa.
To!
Tunda Allah ne yake shirya bawansa. Dukkanmu nan ba wani halicca. Allah ne ya shirye shi. Kuma shi zai shirye shi akan wannan abu. Saboda haka ni ina mai goyon baya kuma ina mai ƙarfafa abun. Allah Ubangiji zai tallafa ya shiryu ya daina wannan abubuwan da yake yi.
Yanzu kana ganin shi shiriyar Habu? Kana ganin shiriyar Habu?
Maliman, wai kai
Ina zuwa, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina jin ka gafarta malam. Ina jin ka.
Kana ganin shiriyar Habu zai shiryu?
A kai kana ganin cewar ba zai shiryu ba? Ba kai ka halicce shi ba.
A tsaya ma.
Kanmu nan mu ma bun ga ƙarshen mu ba.
Kai ne mai shirya wannan liman?
Allah ne.
Kai ne mai shirya?
Allah.
To sai ka bar mu da Allah ya shirya mu. Sai ka bar mu da Allah ya shirya mu, ba kai ne mai shirya ba.
Sosai.
Kai ana ganin baka ce komai ba.
Malam, abin da zan ce kawai daman sarautar nan ta ubansa ce kawai a mayan mai.
Yaro, Allah ma albarka yaro, Allah ma albarka yaro, Allah maka albarka. Allah ma albarka. Ina za ka?
Ina ganin mu tattara mu kyala. Mu yi addu'a ma je gaban ma je gaban.
In ma mun je mun kada ku, in ma mun je gaban mun kada ku.
Muka je gaban hakimi ya warware komai.
Shikenan.
Ko mun je mun kada ku. Allah ba mu wannan kujera malam, amin malam. Allah mallaka mana wannan kujera. Amin malam, Allah ya ba mu.
Ai wato akaramakallahu.
Ban yi tsammani ba.
Eh.
Ban tsammani ba.
To.
To amma ban sani ba ko dan an bashi wani dan wani abu ne.
Eh to ba mamaki.
Amma a matsayin Labaran. Shi baba Alhaji Baba Labaran.
Eh.
Aƙilin mutum. Dattijo. Na ɗauka zai mara mana baya domin a bakin mai zo ɗaya. Amma ka duba yadda ya ce.
Malam ai dama baka fuskance shi ba ne, ai hutsun mutum ne.
Ya?
Hutsun mutum ne yayi. Ai hutsun mutum ne Labaran nan da kan shi. Amma malam yanzu ni ina ganin abin da ya kamata mu. Wannan magana mu yi haƙuri da ita tunda je za mu je gaban hakimi, ai shi zai warware komai.
Insha Allah.
Kuma shi da zai warware komai ai babu yanda za a yi a ce ya ɗauki wannan yaro wai ya bashi mai unguwanci bayan
mai shige mahaukaci.
Malam ka taɓa gani an ba direba makaho tuƙin motar fasinja?
Makaho Ai fasinja ciki? Allah ya kiyaye.
Amin.
Ni zan je in ci gaba da addu'a.
To shikenan malam, insha Allah sai na bullo. Madalla.
Yau Umma mun yi magana da Abu, ya ce zai turo cikin ƙanƙanin lokaci.
To, babban magana. Amma dai kin san Abba ba zai yarda da wannan magana ba ko?
To, dan Allah dai Umma duk yanda za a yi min ƙoƙari dan Allah a yi, tunda kin ga yanzu ya taso serious yake. So kawai dan Allah tunda kin ga dama auren yake sanya yanzu ya taso yayi serious.
Duk ina samarinki? Babu wanda yake so a cikinsa sai shi?
Gaskiya Umma wallahi Allah ya jarabce ni da sansa. Kuma kin ga tunda yanzu kawai ya ɗauko auren yake son mu dan Allah kawai a bashi.
To.
To shikenan, ba damuwa. In abban naki ya zo, za mu yi magana.
Yawwa Umma.
Ya zaman ya kaya?
Zama dai an yi zama.
To.
Amma zaman na akwai munafukai a ciki.
Kai?
Dan na gansu karara. Kaga na farko ma liman da Alhaji Tukur, kaga waɗannan mutanen su ne manyan munafukai a garin nan da suke hura mana duk wata wuta, amma duka ƙananan yara da shauran kowa da kowa da matasa, kowa ina goyon bayan mu akan mu zama kan wannan harkar. To amma ina mai tabbatar maka duk abin da za su yi, ƙarya su ta sha ƙarya, domin ni ba za a gaya mun shige shige ba. Duk inda zan shiga in fita in kurɗa in murɗa, in Allah ya da wannan magana an ma gama. Kawai ni fa garin ka farki akan kujerar.
Ka kwantar da hankalinka. Wallahi kowa ya ci tuwo da mumiya ya sha.
Da kyau.
Ai ni da na rufe ido ban ga kyau a makanta ba. Barin gaya ma gaskiya, ai ni dama na matasa ne. Allah ne yake so na ba mutane ba. Wallahi dan da ta mutane ne ruwa ma ba zan sha ba.
Gaskiya.
Me ban gani ba. Mun ga jiya mun ga yau. Saboda kina da ake fa na faɗa rijiya aka taru aka ce na ta da ƙura.
Gaskiya ne.
Me ban gani ba. Da izinin Allah sai an naɗa ni wannan mai unguwar. Ko suna so ko ba sa so. Me za su?
Ko sun kiya ko sun so.
Me za su?
Suna gani kirikiri za ka zama.
Mun gaji sarautar kuma a zo a ɗauka a kai dawa?
A'a.
Zancen banza, zancen wafi.
Ƙarya ne. Ƙarya ne.
Ai ba a shiga dawa dan ƙarya wallahi. Bari in gaya ma gaskiya. A shirye nake, ba banza nake ba wallahi. Kar a ganna a haka, Allah ba a banza nake ba. Allah duk wanda ya raga mun babansa, Allah kowa ya raga mun. Allah kuma ka ga mutum fa ya raga mun fa ƙarfinsa na fi wallahi.
Gaskiya ne.
Allah mu muke yi a teɓan nan mota.
Tabbas.
Allah.
Tabbas.
Kowa ya karo da mu, Allah ka duba jikinsa.
Gaskiya.
Na rantse da Allah. A banza nake shan roti. A banza nake shan tatalin. A banza nake shan Benylin. A banza nake zuwa in buɗe masai saboda tsabar buguwa in sansana sai wannan tururin masan zim dum dum ya shaƙo in shaƙe shi. In tsiyata ta tashi kashin ka dangare fa nake tukawa in sha. Ni a ga shaye shaye. Ai ƙarya shaye shaye ake yi. In ba haka ba shege nake.
Kako babu wani.
Kai da lokacin da shaye shaye na ya tashi, na rasa ƙwaya, na rasa Benylin, na rasa roti. Ka san me na je nai?
A'a.
Zuwa ne na kwanta a kasuwar Sabon Gari inda ake fitsari, fitsarin kattai. Ka san ba fitsari irin mai mugun zarnin nan, irin fitsarin gaddi. Akwai fitsarin gaddi balagagge, akwai fitsarin matashi, Akwai fitsarin jinjiri, shi kuma zin yake yi na jirajirai.
Gaskiya.
Alhaji, na je inda sai da na tabbatar da gunnan yana mugun zarni, na je na sa hanci na a bata, sai da ne kwana 8 ban ɗago ba, ba kayan buguwa.
An gama.
Ka je ka sha kuruminka.
An gama.
Ka je kawai.
An gama.
Gidan ma ba zan shiga ba. Ka je kawai. Zancen banza, zancen wafi.
Na gode, an gama.
Alhaji ne a gaya mana rayuwa Alhaji. Wallahi haka za a gan mu kuma haka za a ƙyale mu a haƙura wallahi. Ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi. Allah. Kuma wannan sarautar sai an ban. Allah mu gaji abin. Mu gaji abin. Har mafarki nake gane akan kujerar mulki. Ina mai unguwa. Yadda ake daudala ɗin nan a kawo kuɗin gona, kuɗin fili, kuɗin wani a ce ba ni za a yi. Hawa da Allah. A banza nake shaye-shaye. A banza nake. Za mu daina shaye-shaye a garin nan ne. Me yake kawo mana sauƙi ne wai in ba buguwa ba? Duk rigimar da gwamnati take akan ta hana shaye-shaye, billahi lazi in ban sha ba bana jin daɗi. So nawa zan sha in bugu in zagi ta?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Zancen a ɗauki yarinyar nan a bashi gaskiya ba ta taso ba. Kuma ke kanki kake manta, kin san irin rayuwar da ya a baya. Duk da yanzu ya samu sarautar mai unguwa, amma ni ban gamsu da tarbiyyarsa ba har yanzu.
Mai gida, kar fa ka manta, kai ma kana da buƙata a gurin mai unguwa. Saboda siyasa kake, siyasa kuma ba ta yiwuwa sai da masu unguwa. Kai ma kana da buƙata gurin mai unguwan nan. Mai gida, yarinya nan bayan da ban yi da ita ba. Ta ce mun dole sai shi. Kuma shi ma ka san ba zai yiwu a ce kamar yadda yake da yanzu a ce haka yake ba. Ko dan ya gyara mulkinsa tunda yana shugaba. Kuma mai gida, abin da aka yi da ai yanzu ba za a yi shi ba. Ko dai shugabancinsa, yana shugabantar mutanen unguwa, shi ma ba zai so ya yi abin da zai zo ya ɓata shugabancinsa ba.
Haka ne, kuma ke ma kin zo da magana, amma duk da haka abin da zan ce miki kawai sai na yi nazari mai ƙarfi, amma yanzu kai tsaye gaskiya ba zan amsa buƙatarsa ba sai na yi dogon tunani.
Allah ya bada iko.
Amin.
Tukur! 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 Ni ne nan.
Abu lafiya ka zo kake duddoka min gida? Maimakon ka ce ma alhajin ma ta gagara gatse gatse Tukur. Yanzu kana so mu baka wannan shugabancin kake mana baka girmama ma
Kai kana tunanin shugabanci wani ne yake bada shi? To kayi ridda. Ba wanda yake bada mulki sai Allah, ga wanda ya so, komai a hannun Allah yake. Barin gaya ma. Ai jahilai ne suke wani maganar wai mu za mu cicciɓa ka, ko kuma mu muke yi, ko kuma in ba mu isa in ba mu so ba ba za ka yi ba. Jahilai ne suke yin haka. Kungurman marasa ilimi wanda ba su san Allah ba su suke cewa za su yi wa mutum wani abu. Kai har kana tunanin wai kai na dogara da kai? Na rantse da Allah da ya halicce ni tun da na zo duniya, Allah ya halicce ni na faɗo daga cikin babata, ban taɓa tunanin wani zai min wani abu ba face Ubangiji. Shi yasa na zauna lafiya, ban dogara da kowa ba. Allah ne ce duk wanda ya dogara da shi zai isa masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadar. Allah ne mai yi. Na rantse da Allah ba baban wani ba. Na rantse da Allah. Kuma da kuka je kuka tattauna, kun yi tattaunawa banza, tattaunawa wofi. In Allah ya yarda wannan matsayin sai na ci na mai unguwa. In mutum yana son zaman billahi lazi akan mulkin nan ko in ban kin kashe mutum ba shege nake. Akan kujerar mulki in ban ɓadda mutum ba shege na fito a cikin Zainab.
Yi haƙuri, yi haƙuri. Dama abin da ya kawo ka kenan?
Eh.
To ai taro ne aka yi aka tara manyan unguwa, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ni ma kuma na faɗi ra'ayina.
Ra'ayinka lahira ce to. In ba haka ba shege nake. In ba sai na nuna maka ina da matasa 'yan daba a cikin ko da ake zagin 'yan daba suna da rana a taɓa ni man a gani in busu kai.
Mai unguwanci dai kake so ko?
Kai?
Eh?
Wallahi duk wanda bai zaɓen a mai unguwa ba, in ba sai dai a kai shi makabartar ɗan dole in yayi ni shege nake a banza nake shaye-shaye. Mu gaji sarautar, in gaji sarautar kuma a ce za a ɗau wani balagaggen banza bako a ba. Duk me ya lalata sarautar mu ne? Ai zuwa je a ɗauko aure. Ha kawai mutum yana da kuɗi kawai sai a janyo shi, kawai sai a ce an baka mukami ko an yi kaza. Duk shi ya zubar da mutuncin sarauta. Ai mu za mu farfaɗo da mutuncin sarauta. Na rantse da Allah. Allah ya ji kan maza ko a kiyama. Aikin ƙasa nake, ba wanda ya isa ma aiki in ba ƙasa ba. Ni nan da kike gani na nan ɗan kishin ƙasa ne, ba abin da nake so kamar ƙasata.
Abin da na muku akwai Sajan Garba.
Ai Sajan Garba na gida ne.
Fitacce ne.
Kware kuwa.
To yanzu zai dawo ya tsaro a da gida gida, bugu da ƙari matarsa kuma likita ce babba.
Ramatu ce ta yi wa yaro allura, tun da ta mai allura ba shi da lafiya.
Rikicewa nake yi wajen magungunan ne sai ya ringa haɗe min.
In mutum ya zo ya ce miki kanki yana ciwo, a jikin kwalin zaki ga an yi haka, sai ki san maganin da zaki ba sa allura. Ko dama na gaya miki duk inda kika ga tsoka ce ki tsira mai allura.
An gama.
A wace doka ce aka ce a hanya a ringa tara mutane a ce zirga-zirgar su ta yawa? Ni ba barauniya bace ba.
Saboda insecurity zo ki koma gida. Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka.
Da na maka me?
So kike aure ya mutu kenan, mahaifiyata ta ce in ban saki matata ba za ta tsina.
Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200 charges ɗina ce dai, Allah ya isa ban yafi ba.
Waye babanki a Northern Nigeria? Get out!
Ya ka anshe mun kuɗi kuma ka anshe mun.
Suspect ne kai, kan mutum na gani a cikin boot ɗin babur ɗinka.
Idan na kira wayanka ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki.
Kun san gidan soja ba gidan wasa bane. A soldier is always a soldier.
Duk wani kwamanda da ka sani impersonation a ƙarƙashi na ike.